سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Jama'a masu sauraronmu a wannan tasha na Wisal Hausa TV, a wannan darasi namu na Annabin Rahma, bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna yi muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da wannan darasi namu, idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya shuɗe mun yi bayani dangane da wakilan da aka tura su zuwa ƙasan Habasha saboda musulmin da suka sake komawa ƙasan Habasha karo na biyu, wanda sun fi na farko ma yawa. Saboda haka kafirai sun ji haushi ƙwarai da gaske, ba su ji daɗi ba. Sai suka tattauna a tsakaninsu, suka tura Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As akan su je su rarraba kyaututtuka, su ba da sarki kyauta, su yi ƙoƙarin dawo da waɗannan musulmi wajen sama da 90, a dawo da su birnin Makka wajen 'yan uwansu, su ci gaba da azabtar da su da wulaƙanta su da ƙasƙantar da su, saboda kawai sun ce illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kaɗai ya cancanta bauta masa. To lokacin da suka gabatar da wannan buƙata a gaban sarki Annajashi na Habasha, sarki bai amince ba. Saboda me? Saboda ya kira Jafar bin Abi Talib, ya yi jawabi mai gamsarwa wanda ya faɗi abinda musulunci yake kira zuwa gare shi a dunkule, bi ma'ana abinda manzon rahama ya zo da shi a dunkule. Don haka sai sarki ya ce ba zai ba da su ba, su waɗannan wakilai su koma, ba za a ba su ba. Su kuma wakilai ba su tsaya a haka ba, sai suka je suka yi tunani, suka ce to bari su shirya wata dasisa wanda za su faɗa a gaban sarki, lalle idan sarki ya ji zai fatattaki musulmin da suke ƙarƙashinsa waɗanda ya ba su mafaka. Musulmi sun je can suna murna. Washi gari Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al suka sake neman a dawo da su gaban Annajashi sarkin Habasha. Aka dawo da su, suka zo suka yi gaisuwa, sai suka faɗi bukatansu. To an ce babban mai jawabi a lokacin shine Amr bin al-As, domin shi ya kawo wannan tunani cewa akwai maganan da idan ya faɗa to sarkin Habasha Annajashi zai kori musulmi. Shi Abdullahi bin Abi Rabi'a ya ce a'a, tun da na farko karon farko ba mu ji daɗi ba, to kada a sake na biyu. Amma Amr bin al-As ya ce ina, shi ya riga ya gama shiryawa, abinda zai yi nan wato ba makawa, lalle sai an kori musulmi. Ya ce to shikenan, idan muka je kai za ka yi magana. Suka je gaban Najashi kuwa, Amr bin al-As sai ya gabatar da wannan buƙata. To mecece wannan buƙata? Abin da ya faɗa wa sarki Annajashi shine ya yi masa bayani, ya ce waɗannan mutane da suke ƙarƙashinka, wato na farko addinin ku da nasu ba ɗaya ba ne, saboda ba addinin ka suke bi ba ya kai sarki. Hasali ma abin da suke faɗa, tunda kai addinin sarki kiristanci ne, Wato abin da suke faɗa suna ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne, kuma Annabi Isa ɗan Maryam ne. Bi ma'ana Maryam ita ta haife shi, mutum ne ko mace ce ta haifi Annabi Isa alaihi salam, amma ba ɗan Allah ba ne. Saboda haka a wajen wanda yake ba nasare kuwa ka ce masa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ai babbar magana ce. Saboda shi ya riga ya yi imani cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Annabi Isa ɗayan Allah guda uku ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ta'ala ya riga ya yi bayanin matsayinsu cikin Qur'ani. Sa'an nan kuma wata aya ya ce hakika waɗanda suka ce Isa ɗan Allah ne ko Uzairu ɗan Allah ne, to duk waɗannan sun kafirce. To don haka ba nasare ka ce masa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, to ba za ku zauna lafiya da shi ba. Tunda yana ƙoƙarin ma ya gwada shi karan kansa bayan Annabi Isa kasancewansa ɗan Allah ne, to wanda ya bi addininsa ya yi addinin nasaranci shi ma ɗan Allah ne ƙarshe. Saboda haka duk sun zama yayan Allah kenan. To kun ga wannan magana magana ce mai nauyi, dole sarki ya ji maganan ta yi, wato ta zama abin kyama, kuma ba mamaki ya ce zai kori musulmi tunda suna da irin wannan aƙida, aƙidansu ba ɗaya ba ne. To amma duk da haka da yake sarki ne mai adalci, sai ya sa aka sanar da musulmi, musulmi kuma suka tattauna a tsakaninsu. Tattaunawa da suka yi a tsakaninsu shine, to ga abin da yake faruwa, ga abin da aka je aka faɗa wa sarki, to yanzu idan ya kira mu me za mu faɗa masa? Aka ce to ai wakilin da ya magana a can baya, to shi za a sake ba shi dama ya sake yin magana yanzu. Don haka sai aka sa Jafar bin Abi Talib aka ce ya yi jawabi kamar yadda ya yi da farko, amma kuma ya faɗa wa sarki gaskiya, domin da gaskiya ake cin nasara ba da ƙarya ko da rufa-rufa ba. Ya faɗi gaskiyansa kawai. Shine musulmi suka ɗunguma suka je gaban sarkin Habasha Annajashi. Ga Amr bin al-As da Abdullahi bin Abi Rabi'a a gefe suna zaune, ga musulmi suna zaune, ga sauran fadawa da malamai da ainihin sauran fadawa bayan sarki duk ana zaune. Sai sarki ya buɗe baki ya yi tambaya, ya ce, ya ku musulmi, me kuke faɗi dangane da Annabi Isa? Sai ya tsaya. Kun ga a nan bai ce ɗan Allah ba, bai ce bawan Allah ba, balle su fahimci ina ya karkata. Me kuke faɗi dangane da Annabi Isa? Shine sai Jafar bin Abi Talib, shi da aka ba shi dama ya yi jawabi, sai ya ce Annabi Isa huwa Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Batul al-Azra al-Batul. Yace huwa Abdullahi wa rasuluhu, lalle Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Bayan kasancewansa bawan Allah kamar yadda kowa ya zama bawan Allah, to wa rasuluhu manzo ne na Allah, yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su a matsayin manzanni zuwa ga bayansa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku kamar yadda ya yi ta aikan mala'ika Jibril. Sannan kuma wa minan nasi, daga cikin mutane Allah ya zaɓi manzanni kamar Annabi Adam, kamar Annabi Nuh, kamar Annabi Hud, Annabi Saleh, Annabi Shu'aib, Annabi Musa, Annabi Isa. To shi ma yana daga cikin manzanni. Wa ruhuhu, kuma ruhin Allah ne, domin ruhi ne na musamman daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kalimatuhu, kalma ce ta musamman daga wajen Allah, alqaha, wanda Allah ta'ala ya jefa ila Maryam, zuwa ga Nana Maryam al-Azra, kamemmiya, mace mai mutunci wanda wani namiji bai taba saninta ba, ita ma bata taba sanin wani ɗa namiji ba. Albatul, wanda take mai mutunci, kamemmiya, dattijuwa. Saboda haka Annabi Isa yana da wannan daraja, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhin Allah ne, kalman Allah ne, kuma babu annabin da ya haɗa waɗannan darajoji sai shi. Shi yasa ya kasance ɗaya daga cikin ulul azumi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka.
Yayin da muka ɗauki alkawari daga annabawa da kuma kai ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Da ainihin annabi Nuh, annabi Ibrahim, annabi Musa da annabi Isa ɗan Maryam. Don haka annabi Isa yana ɗaya daga cikin manzanni masu daraja, ulul azmi. Don haka mai daraja ne. Kuma Jafar bin Abi Talib bayan ya faɗi wannan magana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, sai ya tuna waɗansu ayoyi a cikin suratu Maryam, sai ya karanta farko farkon suratu Maryam. Kun suratu Maryam, wato kaha ya ain sad, zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Ubangiji ya ambaci rahman da ya yi wa bawansa, wato shine annabi Zakariya. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiyya. An ambaci tarihin annabi Zakariya a farkon suratu Maryam. To bayan an ambaci tarihin annabi Zakariya a farkon suratu Maryam a matsayin shimfiɗa, duk da kasancewa ya nemi ɗa a wajen Allah, Allah ya bashi ɗa annabi Yahaya, saboda abin da ya gani na albarka da ni'ima a jikin Maryam, na Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salam. Shi yasa shi ya yi addu'a shi ma cikin dare, nida'an khafiyan. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba falam aku bi du'aika rabbi shaqiyya. Don haka yayi ta addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa albishir da annabi Yahaya. To bayan Allah ta'ala ya kammala ba da labari dangane da addu'an da annabi Zakariya ya yi, kuma aka amsa masa nan take, aka yi masa albishir da ɗa annabi Yahaya wanda yake mai tsananin biyayya, mai tsoron Allah, kuma kamimme mai mutunci. Sai kuma Allah ta'ala ya ce wazkur fil kitabi Maryam, ka ambaci labarin nana Maryam a cikin wannan littafi Alkur'ani, ambata musu. Jafar bin Abi Talib sai ya karanta waɗannan ayoyi. Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, lokacin da ta fita ta kama hanya ta ɓangaren gabas, ta bar ainihin mutanenta, ta tafi waje wanda yake mai nisa. Saboda me? Saboda za ta je ta biya bukatan ta irin ta ya mace, tunda tana zaune ne a cikin masallaci, an riga an yi taharirinta a cikin masallaci kamar yadda aka ba da bayani cikin suratu Ali Imran, cewa mahaifiyarta da ta haife ta ta ɗauke ta ta ba da ita ga almajiran babanta a masallacin Qudus, cewa gashi su kula da ita. Da ta so ta samu ɗa namiji wanda shine za a ba da shi a yi tarbiyyarsa, ya samu karatu, ya zamo malami a masallacin ko ya zamo limami ya gaji mahaifinsa. To amma gashi dai ta samu ya mace, amma duk da haka dai ta mata addu'a, inni wadatuha unsa wa laysa zakaru kal unsa wa inni samaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. To dalilin da yasa ta shiga hannun annabi Zakariya kenan, shi kuma ya gina mata ɗaki a cikin masallaci ya ajiye ta. To akwai waɗansu abubuwa wanda ba zai yi ta yi a cikin masallaci ba, shine ta fita ta kama hanya ta yi gabas. To lokacin da ta yi gabas shikenan Allah ta'ala ya ce sai wani bawanmu ko sai wani daga cikin manzonmu, fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiyya. Ta ce ina neman tsarin Allah da kai in ka kasance mai tsoron Allah, da Allah ka rabu da ni ka kama harkan gabanka, saboda wani namiji bai taɓa tare ta ba. Ta ce innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. Ya ce ai ni manzo ne na musamman daga wajen ubangijinki domin in baki ɗa wanda yake tsarkakekke, in miki albishir da ɗa tsarkakekke. Ta ce ta yaya zan samu ɗa wani namiji bai taɓa saduwa da ni ba, ni kuma ba karuwa ba ce, ta yaya zan samu ɗa? Sai ya ce ai haka ubangijinki ya yanke hukunci domin ya sanya shi ayatan linnasi, don ya zamo aya ga mutane. Saboda haka ko kin yadda ko baki yadda ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi hukunci. Shi yasa wannan kaddara ta ɗaukan cikin, wato samun cikin annabi Isa alaihi salam da nana Maryam ta yi, ikon Allah ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da bayani, hukuncin Allah ne, Allah ya riga ya hukunta, ko ta yadda ko bata yadda ba, Ubangiji ya riga ya hukunta wannan don ya gwada aya wa mutane.
Kuma gwada ayan ya faɗo a kanta ne, kuma a dalilin haka za ta samu daraja. Saboda haka sai ya yi hure, hurawa kawai ya yi, ce kasance kawai, sai gashin nan ya kasance kawai, sai ga ciki lokaci guda. Shi yasa abin da Yahudawa suke faɗa, suke ce ai Annabi Isa alaihi salam ɗan zina ne, wannan magana ta yi girma, mummunar magana ce. Domin Allah yana yin abin da ya ga dama. Ai Annabi Adam Allah ya halicce shi babu uwa babu uba. Sannan Hawwa'u matar Annabi Adam Allah ya halicce ta babu uwa babu uba, daga mijinta aka halicce ta. Kai ka taɓa jin wannan? In ba domin ikon Allah ba, ka taɓa jin a ce miji kuma shi zai haifi matarsa? Sai ikon Allah. Ko ba haihuwa ba ne, a'a, daga gare shi ne, wa khalaqa minha zawjaha, daga ƙashin haƙarƙarinsa aka ɗauko aka halitta masa matarsa da gare shi. To haka shi yasa Annabi Isa shi ma ya kasance kun fakana kun fayakun, kasance kawai kawai sai gashi ya kasance. To tun da ciki ya shiga lokaci guda cikin minti ɗaya sai ga cikin wata 9, to ya za ta yi? Za ta dawo ne ko za ta wuce? Shi ne aka yi ta ba da bayani wa sarki Annajashi a cikin waɗannan ayoyi, don abin da suka kunsa kenan. To maimakon Maryam ta dawo gida ko ta dawo masaukinta a masallaci inda take, sai ta daɗa nausawa cikin daji har lokacin da naƙuda ya same ta. Fa ja'a hal makhadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Wannan naƙuda ya kai ta gindin kututturen wato dabiniya, ta je ta faɗi a wajen ta zauna, ta ce kai tona, wallahi da na mutu kafin wannan lokaci da na kasance wanda aka manta da ni gaba ɗaya. Fanadaha min tahtiha ko fanadaha man tahtaha Allah ta zane qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Aka ce kada ki bakin ciki, Allah ya sanya albarka a ƙarƙashin ki. Wa khudhi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki aw tasaqatat alayki rutban janiyya. Kira'o'i guda biyu ne, duk muna ambaton su domin saboda wanda ya karanta da wancan da wanda ya karanta da wannan, saboda hali ya ba mu dama. Na'am, ke girgiza kututturen dabino, tana girgizawa kuwa sai ga dabino ya girma a lokacin, a take a wajen ya girma kuma ya fitar da 'ya'yan itace ya zubo a kanta. Wa kuli wa sharabi wa qarri aina, ki ci ki sha, tun daga ruwa nan ya bulbulo, ki ci ki sha ki samu kwanciyar hankali da natsuwa, shine wa qarri aina, ki ci ki sha ki kwantar da hankalinki. Kuma bayan kin natsu ki ɗauki ɗanki ki koma wajen mutanenki. Amma fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Idan kin ɗauki ɗanki kika haɗu da wani ya miki magana, ki ce yau ke ba za ki magana ba. Irin azumin su kenan, babu magana. So a wajen sun ana azumi ba a magana, amma ba irin namu ba ne, duk da bambanci. Namu ba a ci ba a sha, sannan ba a saduwa da iyali, babu barna daga fitowar alfijir har ya zuwa faduwar rana. Wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To mu ka'idan azumin mu kenan, babu ci babu sha babu saduwa da iyali da rana. To su kuma babu magana. Saboda haka azumin musulunci ana magana, ana magana, ci ne da sha da saduwa da iyali ne ba a yi da rana, sai da daddare, nan ma idan ba a itikafi. Saboda haka kada ki yi magana ki ce ke kina azumi. Kuma abin da ta yi musu bayani kenan. To shine da ta ɗauke shi ta kama hanya, sai suka zo suka mamaye ta. Duk Jafar bin Abi Talib ya karanta waɗannan. Suka mamaye ta, duk labari ne wanda duk wanda ya ji dole ya saurara. Da suka mamaye ta suka ce a'a, ina kika samo wannan? Ma kana abokin rasauyin wa ma kanat ummuki baghiya. Mahaifiyarki ba karuwa bace, sannan kuma babanki ba ɗan tasha ba ne, ba ɗan lalata ba ne, ba ɗan bariki ba ne, ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne. Ina kika samo shi? Fa asharat ilaihi, shine ta nuna musu shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Ya za mu yi magana da jinjirin yaro yana cikin zanin goyo haihuwan yanzu? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Sai ya faɗa musu wannan magana. Mahallin shahid, Ce inni Abdullahi ne, bawan Allah ne, atani alkitaba, ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabi manzo, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata bayan ayyukan ibada. Wannan ya gwada yana da mahaifiya, amma mahaifinsa ikon Allah, mahaifinsa ikon Allah. To shine ya ba da wannan bayani har zuwa inda ya ce inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Bayan sun yi ikhtilafi, lalle Ubangiji shine Allah, shine Ubangiji na Ubangijinku, ku bauta masa shi kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. To Jabir bin Abi Talib yana karanta waɗannan ayoyi a cikin suratu Maryam. Ai shikenan sai sarki ya ce wai ai abin da ka faɗa ɗin nan wato shi ne sak kamar yadda Annabi Isa alaihi salam yake, abin da ka faɗa kenan. Sai fadawa suka yi gunaguni, albatarika dun ba za su yadda ba, don za a rusa babban ƙa'ida ta aƙida daga cikin aƙidunsu, a ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne. To ga sarki kwata-kwata ya yadda, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Lalle Allah shine Ubangiji na Ubangijinku. Ana Annabi Isa bai ce lalle Allah ubana ne kuma ubanku idan kun mun biyayya ba. Inna Allah rabbi wa rabbukum, wa lam yaqul inna Allah abi wa abikum aw wa abukum, bai faɗi haka ba. Ce inna Allah rabbi wa rabbukum, wa lam yaqul inna Allah abi wa abukum, bai faɗi haka ba. Inna Allah rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na ubangijin ku, fa'buduhu, ku bauta masa shi kadai ba tare da kun yi shirka da shi ba. Baya da ɗa, baya da jika, baya da mata, baya da abokin tarayya, wahdahu la sharika la. Abinda Annabi Isa ya faɗa kenan. Shi yasa sarki ya ce tabbas haka ne, saboda Annabi Isa bai wuce abin da kuka faɗa ɗin nan ba, haka yake. Amma da miyagun malamai da fadawa suka yi gunaguni, a'a, ya ce ko kun ce a'a, ya ce kai waɗannan wakilai guda biyu ina faɗa muku, ku tashi ku tafi ku bar ƙasa ta, kada in sake ganin ku. Abdullahi bin Abi Rabi'a kenan da Amr bin al-As, sarki yana koran su a karo na biyu. Yanzu kan ma ya ce a samu waɗansu su yi musu rakiya, sai sun kai su kan iyaka tukuna, sannan su dawo, sai sun kai su can kan iyaka su zungura ƙeyansu. Tun da dai ga dukkan alamu suna son su cutar da bayin Allah ne. Ya ce kuma antum suyumun bi ardi, ko kuma musulmi kuna da dama ku yi walwala, ku yi yawo a ƙasata, duk inda kuke so cikin ƙasata ku je, na ba ku dama. Man sabbakum gwarima, duk wanda ya zage ku to sai an ɗora masa haraji, sai ya biya development levy, sai an ɗora masa tax, sai ya biya haraji saboda zagin ku kawai da yi. Saboda haka duk wanda ya musguna muku sai ya biya haraji. Wannan sarki ya faɗi haka ne domin ya gwada cewa waɗannan wato duk wanda ya taɓa su ya taɓa su. Su je su ci gaba da zama a inda ya ba su mafaka, su bauta wa sabon addininsu wanda suka yarda da shi. Amma dai ba zai ba da su a mayar da su Makka a ci gaba da azabtar da su da wulaƙanta su ba. Waɗannan mutane su ne musulmin da suka yi hijira zuwa ƙasan Habasha karo na biyu, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare su duk da irin wannan makircin da kafirai suka shirya iri-iri, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare su. Gaga ikon Allah kenan. Shi yasa in ka riƙe gaskiya, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya taimake ka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wadanda kai imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin wani hadisi a gurguje ya ce inna sidiqa, lalle alaikum bisidqi, na gargaɗe ku da yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na gargaɗe ku da ku yi riko da gaskiya, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga aikin nagarta, kuma aikin nagarta yakan shiryar zuwa ga aljanna. Ka riƙe gaskiya a duk inda kake. Wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana faɗin gaskiya cikin al'amuransa, yana taka tsantsan, yana kwatanta faɗin gaskiya har a rubuta a wajen Allah shi mai yawan gaskiya ne, to ya tsallake. Wa iyyakum wal kadhiba, Annabi ya ce na gargaɗe ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Na gargaɗe ku ga barin ƙarya, domin ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Kuma mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kwatanta ƙarya, yana faɗin ƙarya cikin al'amuransa hatta yuktaba inda Allah kazzaba, har a rubuta cewa shi maƙaryaci ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babu alheri a cikin ƙarya. Ga yadda Jafar bin Abi Talib ya faɗi gaskiya karo na farko da karo na biyu a gaban sarkin Habasha Annajashi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da su. Duk da kasancewa abubuwan da ya faɗa ɗin nan Annajashi ba a kansa yake ba, da shi da mutanensa. To ba gashi ba yadda ma fadawa da sauran malaman da suke wajen suka yi gunaguni cewa an sosa aƙidansu, an taɓa aƙidansu, ana neman a rusa aƙidansu. Amma sarki ya ce ko kun yi gunaguni ko kun ƙi, haka maganan take, gaskiyan kenan, babu makawa. Shi yasa ake son a samu shugabanni da sarakuna da manyan mutane su kwatanta ainihin gaskiya, su riƙe gaskiya. Idan suka riƙe gaskiya to al'umma za ta kuɓuta, amma idan suka lalace to al'umma za ta lalace ƙwarai da gaske. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan muka yi nufin an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Sai yayi umarni wa manya sarakuna masu kuɗi masu mulki su yi riko da gaskiya, su kwatanta gaskiya, amma sai su bauɗe, sai su ƙi, su yi fasikanci. Idan suka saba shikenan, sauran jama'a kuma sai su bi su, sai a halakar da alƙaryan gaba ɗaya, a dandake ta dandakewa, a murƙushe ta murƙushewa, a halakar da ita halakarwa, ba za a samu ko ɗaya daga cikinsu ba. To amma idan aka riƙe gaskiya, aka kwatanta gaskiya, to sai Allah ta'ala ya kasance tare da shugabanni da sarakuna da masu mulki da ainihin masu kuɗi. Kuma ko da wani ya yi yunkurin zai musu ɓarna ko zai musu tsiya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufa musu asiri. To wannan shine abin da ya faru tsakanin wakilai na ainihin Qurayshawa, Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As, kafin su musulunta, a lokacin da aka tura su su dawo da musulmai wajen 90 da wani abu waɗanda suka yi hijira zuwa ƙasan Habasha a ƙarƙashin sarki Annajashi radiyallahu an. Kuma waɗannan wakilai da suka je ba su ci nasara ba. Ƙarshe ma abin da aka faɗa shine da sarki ya ce a kora su sai an kawo su kan iyaka tukuna, sannan wato a tallafa ƙeyansu sai an kawo su kan iyaka, sannan a ingiza su. Abin da aka yi musu kenan, sai da aka kawo su kan iyaka aka kora su. A labarin ma da ake bayarwa aka ce Abdullahi bin Abi Rabi'a yake cewa Amr bin al-As, to ba ga irin ta ba, na ce kada mu koma, ka ce mu koma. Yana ce kai kar ka dame ni, tunda dai an yi ba ci nasara ba shikenan, inda an ci nasara kuma me zaka ce? Saboda haka aka koro wakilan Qurayshawa, suka dawo suka faɗa wa Qurayshawa, suka cika da ainihin bakin ciki, suka ce musulman da ba su fita ba bari su ci gaba da musguna musu. Suka ma haɗa tawaga suka sake tafiya wajen Abu Talib, sun je wajensa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a lokacin kuma yana tsananin ma rashin lafiya, amma sai da suka je wajensa suka ce kai ka shaidi wa wannan ɗan ɗan uwanka da yake kira zuwa ga sabon addini ɗin nan, kai masa ka shaidi a her, idan bai bari ba mu za mu ɗauki mataki a kansa. Amma shi kuma yake ba su haɗin kai. Musulmi suka ci gaba da walwalansu har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara za su dawo, wanda yake bayan manzon Allah ya koma birnin Madina, wanda a can gaba insha Allah ta'ala za mu kawo bayanin lokacin da waɗannan tawaga ɗin suka dawo daga ainihin Habasha. Maimakon su je Makka ma sai suka koma Madina, don annabi ya koma Madina. Kuma a lokacin da suka zo har ila yau akwai wani babban jarumi, wani babban sahabi a lokacin ya musulunta, har annabi yake cewa to da wanne ne zan yi farin ciki, da dawowan waɗannan ko da abin da ya faru ko da zuwa musuluntan waɗannan, da wanne ne zan yi farin ciki? A can gaba insha Allah ta'ala za mu yi ƙarin bayani. To lokacin da ainihin wakilai suka dawo, kamar yadda muka yi bayani, suka samu mutanensu suka yi musu bayani ga fa abin da ya faru. Aka ce a to lalle musulmi sun samu gindin zama a wajen sarki Annajashi a ƙasan Habasha. Saboda haka koya musulunta ne ma koyaye ne. To amma abin da ya tabbata shine sarki Annajashi ya musulunta, lalle ya karɓi addinin Allah. Don Nana Ummu Salama radiyallahu anha hatta ba da labari, saboda abin da ya gudana na goyon bayan gaskiya, waɗansu suka yi tawaye suka nemi su ture shi daga kan mulkinsa.
Har aka shirya yaƙi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. A lokacin sai da musulmi ma suka je fagen yaƙin, suka zauna a gefe suna ta addu'an Allah ya bashi nasara akan maƙiyansa, kuma Allah ya bashi nasara. Ya dawo ya zauna ya ce musulmi ku miƙe kafa, shi ma ya ci gaba da addini. Shi yasa ranan da ya bar duniya, manzo Allah ya sanar da sahabbai ya ce a yau bawan Allah sarki adili annajashi ya bar duniya, ku zo mu yi masa sallah. Shine manzo Allah ya fito daga masallacinsa ya je filin idi a wancan lokaci na Madina, wannan filin da ke tsakanin ainihin baƙe da masallacin Annabi. Manzo Allah ya zo ya sa sahabbai suka yi sahu, bayan sun yi sahu ya yi sallah wa Najashi salatul ga'ib. Najashi baya wajen, yana kasan Habasha, amma manzon Allah ya yi masa sallah, wato sallan gawa, wa kabbara alaihi arba'an, kuma ya kabbarori ɗai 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 har guda huɗu irin wanda ake yi a sallan gawa. Wannan sallah ita ce farkon salatul ga'ib a duniya, kuma ita ce wanda ya tabbata manzon Allah ya yi ta ita kadai, domin babu ruwaya ingantacciya wanda ta tabbatar da cewa manzon Allah ya sake yi ma wani. To amma duk da haka wannan ba wai shi yake gwada cewa ba za a yi ma wani ba, tunda manzon Allah ya yi kuma bai ce shi ne kawai ya cancanta ya yi, bai cancanta a yi ma wani ba, to wannan ba zai hana a yi ma wani ba. Shi yasa za ga waɗansu musamman manyan mutane masu mutunci masu daraja wanda suka taimaka wa addini, idan Allah ya karɓi ransu a waɗansu garuruwa, to ‘yan uwansu ko musulmi a waɗansu garuruwa sai su yi musu salatul ga'ib, ba sa wajen sai su yi musu sallah. Amma ga masabar malikiya suna ce kususiya ce ta annabi, sai dai malamai suka ce babu dalilin da ya tabbatar da cewa wannan kususiya ce annabi ne kawai yake da daman ya yi haka, tunda annabi ya yi kuma bai hana a yi ba, to lalle duk inda aka ga ya cancanta ana iya yi, amma ba a rinka yi barkatai ba, a'a a rinka yi bisa tsari. Domin abin da annajashi ya yi to lalle ya yi wani babban aiki, in aka samu wanda ya aiki irin nasa shi ma sai a yi masa salatul ga'ib irin wannan, a ƙara masa ainihin neman addu'a, a ƙara masa daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Najashi sarkin Habasha a lokacin ya karɓi musulunci a hannun ainihin su Jafar bin Abi Talib, shi yasa ya daɗa ƙarfafa su ya goyi bayan su. Shi yasa lokacin da ya bar duniya manzo Allah ya masa salatul ga'ib, sallan gawa, don ka san ba musulmi ba ne, inda ba musulmi ba ne da annabi ba zai masa salatul ga'ib ba. To manzo Allah ya masa salatul ga'ib, kuma lalle a wannan lokaci sai kuma abubuwa suka ci gaba da faruwa, kamar yadda muka ambata muka ce Abu Talib bai da lafiya ƙwarai da gaske, kuma amma duk da haka mushrikai suka yi ta zuwa wajensa suna damunsa domin ya dakatar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama gabarin da wanda yake yi. Amma kuma Abu Talib ya ki yadda. To sai dai kuma da ciwo ya masa tsanani ana ganin rai zai fita, to sai manzo Allah ya halatta wajen, sai Abu Jahal shi ma ya halatta wajen, sai Abdullahi bin Abi Umayya shi ma ya halatta wajen. Manzo Allah yana faɗa su ma suna faɗa. To me suke faɗa, me suke jayayya a kai? Wannan shine darasin mu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan tasha mai tarin albarka ta ainihin Wisal Hausa TV. Da fatan mutane za su biyo mu a darasin mu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan darasi na Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu iko aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.